Uruguay ta zama mutum na farko da aka taimaka mata ta kashe kanta. Uruguay ita ce ƙasa ta farko a yankin Latin Amurka da ta halatta taimakawa mutum ya kashe kansa ta hanyar wata doka da ta kafa a watan Oktoban bara. Dokar da ta baiwa masu fama da mummunar rashin lafiya damar su buƙaci a taimake su su kashe kawunansu. Colombia da Ecuador duk suna ba da izinin mutum ya kashe kansa, amma suna haka ne ta hanyar umarnin kotu, ba doka ba. 'Yan sanda a Rasha sun kai samami a gidajen kaɗe-kaɗe da kuma wuraren shaƙatawa a wani mataki da masu suka suka ce yana nuna adawa ga 'yancin faɗin albarkacin baki. BBC ta yi kiyasin cewa a cikin shekarar da ta gabata an kai samami akalla wurare 21 da suka hada da shagulgulan kiɗe-kiɗe da bukukuwa da kuma gidajen rawa.
Music fans have been telling the media, including the BBC, that they
Wakilin BBC ya ce waɗanda lamarin ya shafa sun shaida wa kafafen yaɗa labarai, ciki har da BBC, cewa an yi musu barazana da bindigogi, an lakaɗa musu duka, kuma an tilasta musu shiga rundunar sojin Rasha da ƙarfi da yaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne daga ƙasar Senegal, inda shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya sallami Firayim Minista Usman Sonko bisa wata dokar ƙasa a jiya Juma'a. Matakin da aka sana a gidan talabijin na ƙasar ya kawo ƙarshen watanni da aka yi ana rikicin mulki da kuma takun tsaka tsakanin shugaba Faye da Firayim Minista Sonko. Prime Minister Sonko, wanda ke da farin jini tsakanin matasa, ya zaɓi Faye a matsayin wanda zai maye gurbinsa a zaɓen shugaban ƙasa na 2024 bayan an hana shi tsayawa takara. Ga fasar rahoton Thomas Naɗi.
Korar da aka yi wa Usman Sonko na nufin cewa an rusa gwamnatin ƙasar Senegal. Matakin da ya zo ne bayan da Mr. Sonko ya soki shugaba Faye a zauren majalisar dokokin ƙasar. A martanin da ya mayar a shafukan sada zumunta game da korar da aka yi masa, ya ce zai bacci a cikin gidansa ba tare da wani ɓacin rai ba. Mutanen biyu sun samu saɓani kan batutuwa da dama da suka shafi shugabanci da aƙida. Shugaba Faye ya ce Mr. Sonko ya zai ci gaba da riƙe muƙamin Prime Minister ne kawai bisa ƙwarin gwiwar da yake da shi a kansa. Sai dai Usman Sonko ya nuna alamun ficewa daga gwamnatin tare da mai da jam'iyyar Pastef mai mulki zuwa jam'iyyar 'yan hamayya idan shugaba Faye ya janye daga manufofinsu. Kore da aka yi Mr. Sonko dai na zuwa ne a daidai lokacin da Senegal ke fuskantar matsin lambar tattalin arziki bayan da asusun lamuni na duniya ya dakatar da shirinta na samun tallafi fiye da dala biliyan 1 saboda rashin bayar da cikakken rahoto kan basussukan da ake bin ƙasar.
Don gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton Thomas Naɗi. To idan muka je Najeriya, nan gaba a yau ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar za ta gudanar da zaɓen fitar da gwaninta na ƙarshe kuma mafi girma domin tantance mutumin da zai mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen ƙasar na shekara ta 2027. 'Ya'yan jam'iyyar APC ne a dukkan mazaɓun ƙasar za su kaɗa ƙuri'a domin fitar da gwanin da zai yi wa APC takarar shugaban ƙasa tsakanin shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu da kuma Mr. Stanley Osifo a zaɓen mai zuwa. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labaran hedkwatan jam'iyyar APC na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ahmad Kabo Idris game da zaɓen na yau.
Kamar yadda aka yi sauran zaɓuɓɓuka a mazaɓu, a rumfuna, a akwatuna, wannan zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa shi ma haka za a yi. A akwatuna za a yi, a rumfunan zaɓe a ƙananan hukumomi 774 na Najeriya, inda muke sa ran cewa za a yi a mazaɓu kamar 800,000 da ɗoriya. Kuma ƙato bayan ƙato za a yi, wanda kuma ya samu rinjaye shine zai zama zakara.
To kamar 'yan takara nawa kuka tantance?
Kawo yanzu dai guda biyu ne, da shi shugaba Sanata Bola Ahmed da kuma mai sha'awar tsayawa takara daga jihar Edo, wato Stanley Osifo. Kowa da magoya bayansa, muna fata a ciki za mu samu guda ɗaya wanda shi jam'iyya za ta tallata da ƙarfin Allah, ko muna sa ran samun nasara.
To kamar su wane ne za su cancanci kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen fidda gwani?
'Yan jam'iyya sahihai halattattu su ne za su kaɗa ƙuri'a. Za su kaɗa ƙuri'a ne bisa son ra'ayinsu, wanda suke so shi za su zaɓa.
Waɗanne matakai APC ta ɗauka domin tabbatar da adalci a wannan zaɓe?
To gaskiya a wannan zaɓen ne ma aka fi saka ido domin ganin an yi adalci, saboda shi ne zaɓen da kowa ya fi damuwa a kai. Shi yasa ma a sauran zaɓukan na 'yan majalisu da gwamnoni aka ba da dama, aka ba da zaɓi cewa a yi masalaha, idan masalaha ba ta yiwu ba a yi ƙato bayan ƙato. Amma a wannan na shugaban ƙasa, saboda gudun kada a ce ba a yi adalcin ba.
Sai aka ce babu ma wannan zaɓi na maslaha, kawai ƙato bayan ƙato. Shi magoya bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su fito, magoya bayan Stanley Osifo su fito a kowane akwati, a kowace mazaɓa, a kowace ƙaramar hukuma, a kowace jiha da kuma babban birnin tarayya Abuja.
Wasu na ganin kamar wannan zaɓe ba komai ba ne face wani taro na al'ada, kada dai a ce ba a yi ba.
Duk abin da za ka yi, idan dai aka ce harka ce ta demokradiyya, harka ce ta siyasa, inda yake akwai 'yan hamayya ko masu adawa, dole sai an samu cece kuce. Saboda haka mutane sai sun faɗi wani abu a kai. Ca ake ma shi wannan Stanley Osifo kawai hoti ne, an ba shi kuɗi ne ya siya fom, an sa shi ne ya tsaya takara saboda dai a nuna cewa an yi gogayya, an yi hamayya. A'a, ba kawai kai tsaye aka baiwa shugaban ƙasa ba. Amma kuma menene, tunda dai an yin kamar yadda doka ta ce a yi, ai sai a ɗauke shi a haka.
Ka ce a ɗauke shi a haka, kamar kana ƙarfafa zargin abin haka yake kenan.
A'a, ina nufin a ɗauke shi a zargin. Ai, na ce maka ko menene za a yi sai an yi zargi idan dai harka ce ta siyasa.
Yayin da za ku shiga wannan zaɓe a yau Asabar, wasu na zargin babu yadda wani mai neman takara zai iya kada shugaban da ke kan kujera.
Shi wannan da ya ce zai ja, yana da dama, kundin tsarin mulki ya ba shi dama, a yi masa kyakkyawan zato. Idan ya zo ya tsaya takarar nan ya samu nasara, kar ka manta ba wanda zai ƙwace masa.
Ai suna kallon kamar shugaban ƙasar ne ko jam'iyyar taku ce ta ɗauki nauyinsa, kawai dai a nuna cewa an yi ne.
Sai wanda suke wannan zargi su kawo hujja walau na shaida cewa jam'iyya ta ɗauki nauyinsa ko kuma shaidar cewa shugaban ƙasa ya ɗauki nauyinsa. Amma yayin da suka kasa kawo wannan hujja, sun zama masu zargi, kuma sunansa masu zargi, zarginsu yana nan akan zargi har sai sanda aka samu wani abu aka san haka.
Malam Bala Ibrahim kenan, ɗan takarar yaɗa labarai, wato daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To daga batun siyasa sai mu je ga batun tsaro kuma duk dai a Najeriya, inda dangi da abokan arziki suka yi jana'izar Mr. Adesion Adegboye, malamin makarantar da aka kashe a wani hari da aka kai a makarantu tare da sace ɗalibai da wasu malamansu a cikin makon jiya a jihar Oyo da ke kudu maso yammacin ƙasar. Hedkwatar tsaro ta Najeriya dai ta ce ƙungiyar Boko Haram ce ta kai harin, inda ta sace gwamman ƙananan yara a wani lamari da ba a saba gani ba. Bayanai dai na cewa yayin harin an sace yara ɗalibai tsakanin 25 zuwa 39 da kuma malaman makaranta guda bakwai. Wakilinmu na Kano, Zaharuddin Lawan, na ɗauke da rahoton.
A cikin wata sanarwa da kakakin sojin Najeriya Major Janar Michael Onoja ya fitar, ya ce sace-sacen da aka yi a baya-bayan nan a jihar Oyo ayyukan ta'addanci ne da mayaƙan ƙungiyar suka kaddamar bayan da a matsin lambar farmakin soji ya tilasta musu tserewa daga wasu sassan ƙasar. Masana harkokin tsaro na ganin cewa sabon bayanan da sojoji suka fitar na nuna ƙarin damuwa cewa mayaƙan da farmakin sojoji ya tarwatsa a arewa maso gabashin Najeriya na iya fara kutsawa zuwa wasu sassan Najeriya. Barista Bulama Bukarti mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a nahiyar Afirka.
Ba abun mamaki ba ne ya kasance cewa ƙungiyar Boko Haram na da hannu ko ita ke da alhakin kai wannan hari na Owo da kuma sace waɗannan yara da malamansu. Idan kuma Boko Haram ɗin ne, to ina kyautata zaton cewa ɓangaren ƙungiyar ne wanda suke ƙarƙashin Sadiku suka aikata wannan aika-aika. Shi Sadiku na ɗaya daga cikin mutane bakwai waɗanda Shekau ya tasa daga arewa ta gabas, asalin shi mutumin jihar Borno ne, ya turo su arewa ta tsakiya ɗin a shekara ta 2014, ya sa su su je su nemi haɗin kan mutanen Darul Islam waɗanda aka taɓa tasa daga Makawa a shekara ta 2009. To su Sadiku, Shekau ya turo su daga arewa ta gabas su je arewa ta tsakiya su nemi haɗin kansu. Mafiya yawan 'yan Darul Islam ba su shiga wannan ƙungiya ta Sadiku ba, amma waɗansu daga ciki sun shiga, kuma ya dinga kai kawo tun daga lokacin tsakanin jihar Borno da jihar Niger har sai da ya samu ya kafa sansanin ƙungiyar Boko Haram a nan jihar Niger din, daga farko a dajin Alawa, daga baya kuma ya koma dajin Kainji. Kuma kaga wannan daji na Kainji yana da hanya kai tsaye wanda zai kai ka har daji wato na tsohuwar.